Matuƙar kana bibiyan wannan channel ɗin, ina mai tabbata maka da insha Allahu za ka iya decentralized trading, sannan za ka ƙware akan abin da ya shafi DEX trading. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ƴan uwa, barkanmu da haka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokacin, ni ne naku kamar kullum, Mustapha Sani. A wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata a ce kuna la'akari da su. Da yawa mutane suna shiga trading without sun san dalilin da yasa suka shiga wannan trading. Kuma kowane trade da zaka shiga, yana da kyau ka san dalilin da yasa ka shiga wannan coins. Yana da kyau ka san dalilin da yasa ka shiga wannan coins. Saboda dalilin da yasa ka shiga wannan coins shine zai baka dama ka samu abin da kake so kuma ka samu profit ɗin da kake so. Matuƙar kana baka bin wa'innan ƙa'idojin, bana tunanin zaka kai ga wannan matakin da kake so ka cimma a wannan abin da trading da kake yi. Na farko, abin da ya kamata a ce ka yi focusing a kai, na farko kai ma kanka ka nutsu, kai shiru, ka ce me yasa na siya wannan coins ko me yasa na siya wannan coins? Kamar yadda kuka sani, da yawa idan zaka siya coins, coins yana da community maybe ko bai da shi, dole zaka yi la'akari da haka. Shin coins ya kamata a ce na yi trading ɗinsa? Shin coins ɗin ƙarfe nawa, yaushe aka creating ɗinsa? Shin coins ɗin me sunan coins ɗin? Shin me coins yake ƙoƙarin ya featuring? Saboda kamar da kun duk wani coins da zaka siya, maybe akwai dalilin da yasa aka ƙirƙire shi, ko kuma ce duk wani abu da ka gani a rayuwa yana da dalili. So you have to be very careful kuma ka san cewa me yasa na siya wannan coins ɗin. To gaskiya da kamar da kuka sani, a decentralized trading ana siyan coins ne saboda wasu dalilai, ko kuma ce saboda wasu dalilai wanda ba su wuce ƙwara uku ba maybe kuma ƙwara huɗu, ya danganta, depend. Na farko, ana siyan coins saboda community. Idan suna da active community, suna da good community. Na biyu, ana siyan coins saboda misali trending. Yanzu misali kamar kwanaki akwai wani coins, bana mantawa, mai suna Venezuela da wasu coins, ire-iren coins. Idan ana cikin yayin abu, yanzu kamar lokacin da shugaban ƙasa Trump, shugaban ƙasa America Donald Trump ya hau mulki, lokacin ire-iren wannan lokacin hawan shi mulki, da kaga coins irin Trump, in dai kai bincike ka tabbatar da coins yana da kyau, zaka iya shiga wannan coins. Yanzu a wannan yanayin da muke ciki, ana cikin yanayi da ake ta yaƙe-yaƙe a America zuwa da Iran da sauran wasu ƙasashe da ba a rasa ba. A irin wannan lokacin zaka yi amfani da wannan daman ka ce, ah to yanzu misali da na ga wani coins, misali something like maybe Iran ko something like something related, hakan zai iya sa in yi trading wannan coin saboda shi ke trending a yanzu. So ana amfani da trend. Abu na biyu kuma, za ka yi amfani da misali fundamental. Za ka yi ma coins applying fundamental. Dole da mu a decentralized trading ba mu cika amfani da wani fundamental analysis ba, saboda kamar yadda kuka sani, mu a decentralized trading news da kuma information shi ya fi working 100%. So fundamental analysis za ka ma coins duk kusan na shirme ne, amma kuma wani waje yana amfani. Yanzu misali irin coins wanda suke da manyan market cap, wanda irin coins wanda ga 1 million market cap, 2 million market cap or 3 million market cap, ire-iren wannan coins za ka yi masa applying fundamental. Coins ya baka setup ko yana tafiya support and resistance misali, za ka yi amfani da wannan dama. Yanzu kamar irin coins irin su Penguin, irin su wasu da ba a rasa ba, irin wasu da are many, irin manyan coins na haka, irin su Penguin da muka yi trading da irin su Fiso Amin. Akwai wani coins da muka yi trading, Fiso Amin, something like sai da ya bamu almost 107 something x. So ire-iren wannan coins za ka iya trading ɗinsu ka musu applying fundamental. Dole yanzu na sai na almost 3 million market cap currently a yanzu a kasuwa. To za ka yi mashi fundamental, ka duba, ka mishi analysis. Duk dole ya tafi almost 170 million market cap, yanzu yana 3 million. Za ka yi amfani da wannan daman da ya duk da sauransu, da an samu wani quick move sai ga ya tashi. So duka wannan dalilai ne da yasa ana siyan coins. Sannan ana siyan coins ta dalilin misali ka sami information. Wurin wa na sami information? Maybe abokina, maybe wancan ya bani information, maybe na sami information daga wani group kuma wanda na yarda da shi, kuma guy is good, like zan iya siyan coins. So duka wannan dalilan ne ke sa ana siyan coins. Dalilan suna da yawa, amma na tsakuro muku su da ba a rasa ba daga ciki. To yana da kyau kafin ka siya kowane token ka tsaya ka yi tunani, ka tabbatar da cewa wai cikin wa'innan dalilan da na faɗa akwai ɗaya daga ciki na wani dalilin da ya sa ka siya, akwai ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan da na zayyano da ya sa ka siya wannan token ɗin. Saboda capital kamar da kusan yana da wahalan samu, bai kamata a ce kana ɓarar da capital ɗinka yadda ka ga dama ba. Yana da kyau ka sani cewa kuɗi ka samu, sannan ya aka yi wahalan da ka sha ka samu kuɗin nan. Dole ka yi, you have to be very careful wurin ya za ka yi kasuwanci da wannan kuɗi. Kada mu je muna spending, muna shiga kowane coins anyhow. Ina muku fatan alkhairi. Kada ku mance da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu Tech TV domin ci gaba da samun update da suka shafi DEX trading da crypto trading da kuma internet marketing. A kwanakin nan ma akwai wani update da na gani, amma baran kawo muku shi ba sai in wannan bidiyon ya tafi sama da irin 50 likes zuwa 100. Wani market internet kwanakin kusa muna bidiyo akan abin da ya shafi marketing. Akwai wani update da ya zo kuma yana da kyau sosai, sunan shi Outlier something like that, ila wani ya taɓa jin shi. So Outlier update insha Allah zan kawo shi saboda muna crypto ɗin kuma muna haɗa da marketing na, hakan zai taimaka sosai. Wassalamu alaikum.